KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna tare da mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television, inda muke kawo muku shirye-shiryen mu a koda yaushe kuma a kowace rana tsawon awa 24. Kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shiryen mu, Allah mai kowa mai komai makaddarin al'amura ya kaddara mun karɓi baƙuncin ɗaya daga cikin manyan kwamishinoni da suke jihar nan, wato jihar Kebbi, ƙarƙashin mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, Gwarzon Daular Usmaniya. Amma kafin mu tsunduma a cikin shirin namu, bari in haɗa ku da babban baƙonmu domin ya gaisa da ku kuma ku ji wane ne shi.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana shine Architect Muhammad Sani Aliyu, member National Institute, kuma wanda da taimakon Ubangiji Allah ya kaddari ni ne zan jagoranci wannan ma'aikata, wato ta al'amura na addini na wannan jiha tamu mai albarka. An haife ni garin Zuru, kuma na yi makaranta Kaduna, na yi makaranta Jos, na yi makaranta University of Jos, inda Allah ya kaddari da ABU Zaria, kuma inda Allah ya kaddari na samu har master's degree a architecture. Na kuma yi ayyuka na karantaswa a Waziri Umaru Federal Polytechnic tun 1986, tana Sokoto State Polytechnic, har ta koma the Polytechnic Birnin Kebbi, ta koma Waziri Umaru Polytechnic, ta koma Federal Polytechnic Birnin Kebbi. Kuma Allah ya kaddari 2114 na zama shugaban makaranta ɗin har zuwa 2222, shekara 8 kafin mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya zaɓe ni a matsayin ɗaya daga cikin kwamishinonin shi, kuma ya bani wannan nauyi na shugabantar ma'aikatar al'amura na addini na wannan jiha tamu.
Alhamdulillahi, masu kallon mu, kaɗan daga cikin tarihin wanda muke tare da shi a nan Ƙauran Gwandu TV, wanda za mu tattauna da shi. Kun kenan ya zama uba kuma jagora kuma shugaba na gari. So a matsayinka na kwamishina, kuma Allah ya kaddara ka zama a ɗaya daga cikin kwamishinoni masu kula da ɓangaren addinin Musulunci. Wannan mulki na mai girma gwamnan jihar Kebbi, wani irin ci gaba aka samu a ɓangaren addinin Musulunci?
A gaskiya ci gaba da aka samu cikin al'amura na addini gaba ɗaya ba su ƙidayuwa. In na ce zan faɗa masu duka lokaci guda yanzu, gaskiya zan yi naƙasu. Ai zan tauye wasu abubuwa da yawa, amma dai zan faɗi gwargwado waɗanda nake iya tunawa da su. Kaga dai alheri na farko da aka samu shine ƙirƙiro ministry. Ai an yi jihar Kebbi tun 1991, kuma tun wannan lokaci ina cikin waɗanda na san muka yi ta roƙon a yi ma'aikatar shari'a, wato ma'aikata ta addini, ko a yi wani ɓangare ko da department ne na addini, tun 1991.
Sai yanzu Allah ya kaddara.
Allah ya kaddari sai 2000 Aliero ya yadda ya yi shari'a, sannan ya yi Department of Religious Affairs ƙarƙashin SA. A shekaru suka yi ta tafiya har an ka cimma lokacin da ko SM babu, kuma babu wani motsi wannan ɓangare. Sai ga Allah cikin ikon shi ya kawo muna mai girma gwamna alheri, gwamna albarka, gwamna al'umma, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, kuma mai tausayi ga addini. Dama tun kafin ya zo ya zama gwamna ya taɓa faɗi cewa to shi ra'ayin shi ba ɓoye yake ba.
Taimako kowane iri ne ake nema, tun yana NUT shi. Wasan shi nasu NUT ya san shi, sannan kuma mai alheri ya san shi. Yana mu'amala da mutane daban-daban. Ya ce, to in Allah ya kaddari kuka zaɓe ni matsayin gwamna, ban ɓoye ma kowa, ni ba wai batun department ta religious affairs da SA ba, insha Allah har ministry sai na yi. Da yawa mutane sun yi tsammanin ba gaskiya ba ne ko irin alkawari ne na 'yan siyasa. Su ba su yi la'akari da bayan shi ba, da kulawar shi ga alƙawula da cikawa ga alƙawula da kuma kishi ga al'amura na addini. Don yana da wuya ka je an yi wani buki na sauka ta Islamiyya ko wani buki na haɗuwa za a yi launching gina masallaci ko wani abu na addini da baka ji tashi gudunmawa Yes, eh.
ba tare da yayi wani abu.
To sai ga ya Allah cikin ikon shi ya kaddari ya zama gwamna, ba wanda ya je tuna mai. Sai muka ji cewa an ƙara yawan ministrori. Mun san lokacin da ministry 11 ɗaya ne a akwai cikin jihar ga. To shi da ya tashi sai ya buɗa, domin a buɗe gwamnati kuma a jawo kowa da kowa, sai ya yi ministry ministry ya guda 27. Kuma ministries ɗin ga duka sai ya sa kwamishinoni. Cikin farin ciki ko da muka ji an haɗi sunayen ministry ɗin, sai ga ta religious affairs. Kuma Allah cikin ikon shi, ni da ke cikin aji ina karantarwa, sai na ji an ce ni aka kai ministry ta religious affairs. To alhamdulillah, ba wani ilimi a gare ni mai zurfi cikin al'amura na addini ba. Na san in ban da karatu na zaure, abin da ɗaya zan iya bugun gaba da shi shine diploma in Arabic wadda na yi a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo. Ko da yake ko da nake faɗi ban ce na yi Usman Dan Fodiyo ba, amma diploma ce na yi in Arabic. So sai ga Allah cikin ikon shi ya kaddari an ce ni ne kwamishina na wannan ma'aikata ne. To kaga a ce ga ma'aikata an yi ta addini, sannan kuma ga kwamishina an yi na addini, ba ƙaramin ci gaba ba ne. Wannan kenan na nuni da cewa an yi ma addini gata, don an ba da bagire wanda duk wani abu na al'amari na addini zai iya samun ci gaba, kuma za a iya ƙarfafa shi, sannan za a iya sauraren shi, a yi la'akari da ƙorafe-ƙorafen shi, a kuma ɗauki mataki. Kuma in na yi magana na addini, ba wai ina nufin addinin Musulunci kawai ba, duk sauran addinai da mutane ke riyawar suna yi. Don haka kaga har da Kiristoci. Shi yasa ɗaya daga cikin lokutan ma da na farko-farkon lokacin shiga na ofis, sai na buga ma wani da nake mu'amala da shi cikinsu a Kiristoci na wannan jiha, ina ganin yayana Filibu Zangi, na kira na ce ga ma'aikata an yi, har yanzu ban ga kowa daga cikin ku ya zo ba. Ka gayyato chairman ɗin CAN da sauransu, ku zo mu zauna a tattauna mu gano menene bukatocinku, menene kuke tunani da sauransu, sai mu ga hanyar da za a bi mu duka mu kama a ga cewa gwargwado an ciyar da jiha gaba kuma an samu zaman lafiya ingantacce.
Wanda ma'aikatar ta ƙunshi
Ma'aikata ɗin da aka tashi ba a ce ma'aikata ta addinin Musulunci ba, sai aka ce makaranta ma'aikata ta addini. Don haka na ce don haka su zo, kuma Allah cikin ikon shi ya kaddari sun zo, mun tattauna. Tun ranar farko ma da suka zo suka ga wani abun ban mamaki. Don sun zo zan karɓe su mu zauna mu tattauna, shi chairman ɗin CAN da wakilan su. Sai suka ce, sai na ce musu su yi haƙuri, daraktan Hisba yana can yana sauraron wata ƙara da an ka kawo mai, amma in ya ƙare zai yi joining ɗinmu, ba sai mun jira shi ba. Ba mu daɗe ba sai ga ya shigo. Ya cimma dai mun ɗan yi nisa da maganganun, sai ce don Allah mu yi haƙuri, wasu ne suka kawo koke game da maƙwabtansu, suna zaune gida guda, sannan ana zama na doya da manja, faɗace-faɗace kullum, don haka shi ne suka kawo ƙara. Na ce su wane ne? Sai ce wasu Kiristoci ne. Sai wanda ya dibi wanga, wanga ya dibi wanga, na ce musu ai nan Hisba Tana sauraron koke daga kowa. Kuma abin da ya sa da yawa mutane ke zuwa nan shine ana yi mutane adalci. Wanda sannan wanda ya kawo ƙara ba a sako kwabo gare shi. Sannan mu da za mu tashi mu je mu cimma inda waɗanda ake ƙara suke, ba mu ansa ko kwabo wurin kowa. Mu za mu yi fuelin motocin mu je mu cin masu, mu saurare su. Sannan abin da duk ya shahi sulhu domin a zauna lahiya, a samu ci gaba, sai mu yi a dawo. So shi ne suka yi mamaki. Ko da suka hito, ko ba mu ƙare za su hito za su wuce, sai suka cimma waɗannan. Su waɗannan da suka kawo ƙara ba su san shugabannin su za su ba, su ma shugabannin ba su san cewa lallai da gaske ne mutanen su ne ba. So suna hitowa suka gane su, sai kowa ya ta duka yana ga da fason shi, ce a wane ko su shugabannin na kiran su, wane lahiya dai ko? Suka ce ai matsala suke da kuma sun zo an walwale, sun ji daɗin haka. Nan ne ma shi shugaban kan ya ce, to ai kai kwamishina, in haka nan ne ku ba da dama za mu kirawo 'yan bibi ɗin mutum da 'yan agaji ne na Hisba ke aiki, ku ba da dama za mu kira namu samari da ke Boys Brigade, a dibi yiwuwar su ma su shiga a kama wurin aikin da tun da sulhu ne ga jama'a, neman zaman lafiya, kare al'umma da sauransu. Muka ce babu matsala, lokacin da duk sun ka shirya suna iya yin magana, sai mu zauna a haɗa ƙarhi da ƙarhe domin a ga cewa an samu cikakken zaman lafiya. So kaga wannan na nuni da cewa ashe ba ƙaramin alheri ba ne. Kuma bisa ga ayyukan da Hisba ke yi waɗanda suka ƙunshi ganin an zauna lafiya, kare fitinu, rigingimu, shaye-shaye da duk wani abu da zai ɓata al'umma da kuma zai ɓata al'ada kuma ya ɓata wato da ɗabi'a ta addini, wa 'yan Hisba na ƙoƙari su ga cewa sun magance ta. Kuma alhamdulillah, Allah ya ƙaddari da wannan an samu sauƙi cikin al'amura. Don haka sai mai girma gwamna, da kwamiti ne, sai ya mai da shi board gaba ɗaya mai cin gashin kanshi, kuma aka yi gazetting ɗin shi. Sannan duk boards ɗinmu da ba su aiki, sanadiyar wato himmar mai girma gwamna, suna duk an farfaɗo da su, kuma an yi masu membobi, preaching board, zakat board da sauransu, kuma kowa na nan na aiki. Kwanakin ga idan ba mu manta ba, sun yi ta rabon zakka da kuma tallafi da suke samu daga wuri-wuri. Ɗaya daga cikin rabon da suka yi ma shine zakkar da mai girma gwamna ya bayar ta miliyan 30, sannan da zakkar da former gwamna wato Aliyu ya bayar shi ma, da kuma da dama daga cikin mutane waɗanda suka ba da wani abu zuwa gare su, har da mai girma gwamna wanda ya gabata, wato Senator Atiku Abubakar, sannan da mai gishiri da sauransu, duk suna ba da zakka kuma ana raba, kuma in an tashi gaba ga jama'a ake yi, kowa ya gani ya ga adalcin da aka yi. Mun kuma samu tallafi daga wurare da yawa, Qatar Foundation, WAMI, wato World Association na Muslim Youth. Mun samu tallafi daga kuma wani abun gana Turkey, su kuma suna kawo tallafi na abinci da bisashe a yanka musamman lokacin sallah da sauransu, don gidaje da ba su da ƙarfin sayan bisa ta yin layya, in an yanka sai a rarraba ire-iren waɗannan gidaje, kowa dai ya san ya ɗan samu abun da ya yi. Bayan wannan, in mun diba za mu ga akwai abubuwa kuma na ci gaba da yawa da aka samu sanadiyar wannan ma'aikata ɗin. Mai girma gwamna tun da ya hau ya ce ya san akwai waɗanda suke mabukata, waɗanda in sun kai azumi ba su samun abin da suke buɗe baki da shi. Ya ce a buɗe santoci, wurare da za a rinka ciyar da waɗanda suka yi azumi. Kuma kamar yadda aka gani wanga azumi da ya gabata, kowace local government muna da akalla center guda shidda. Sannan manyan nan Birnin Kebbi kuma muna da center guda 15. Sannan jami'o'inmu, manyan makarantunmu duka muna da center center ciki domin a ciyar da waɗanda suka yi azumi kuma suke da rauni na rashin samun abin da suka ci. In mun diba tallafi da ake gehen addini, akwai irin tallafin da ake ma duk waɗanda suka je hajji.
Don haka gwamna ya nuna ba cewa wai waɗanda a gida cikin jiha ɗaya ne yake taimakawa ba, a har da 'yan jihar shi da suka fita ƙasar waje. Wanda duk ya je haji ya san irin tallafin da ake yi, ciyar da mutane da sahe da dare, don da rana mafi yawan lokuta mutane na harami. Sannan kuma biya masu kuɗin hadaya. Ragon hadaya aƙalla komin ƙanƙanta shi yana da wuya ya kasa riyal 400. Wasu suna kai riyal 600, 650, 700 da sauransu. To gwamna ya ɗauke ma kowa da ya je haji wagga shekara da ta gabata da waccan shekara, kuma ya yi alkawari cewa matsawar yana gwamna na wannan jiha, mahajjaci ba zai sake yin hadaya da ɗan guzurin da aka ba shi ba. Shi ke biya. Sannan in mun diba bayan haka nan kuma ana ƙara ƙarfafa alhazai wurin ba su wani ƙarin tallafi. Don wagga shekara ina ganin mafi yawan alhazai sun samu aƙalla riyal 500, wanda in ka kwatanta da kuɗin naira kusan kaɗan ya rage ma kuma ya kai 240,000.
To alhamdulillahi, honorable, mun ji a za mu ce mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi iya ƙoƙari ne na ɓangaren addinin Musulunci. To bari mu ji su kuma ɓangaren addinin da ya shafi ɓangaren addinin Christian. Wani irin gudunmawa su kuma suke samu, tun da ministry ɗin taka ta kasance duka kowa da kowa a ta ƙunshi kowa gaba ɗaya?
Na farko dai kaga shi al'amari na wanda kake mu'amala da shi, akwai buƙatar samun tabbacin sakin huska gare shi. Don sakin huska shi zai sa kowa ya ji farin ciki, kuma kowa ya iya huskantar shi, sannan kowa ya iya kai koken shi. To mai girma gwamna mutum ne wanda ba wai waɗanda an malamai na musulmi ba, ya ba shugabannin Kiristoci dama cewa lokacin da duk suke son ganin shi, ƙofofin shi buɗe suke, suna iya zuwa su tattauna da shi da sauransu. Kuma cikin ɗaya daga cikin waɗannan zuwan da suke wurin shi, ba lallai ne sai da ni ba, amma dai wannan zuwa da suka yi ina nan, kuma an gayyato ni cewa ni ma in zo, mai girma gwamna zai tarbe su. To lokacin da suka je sun gabatar da ƙorafe-ƙorafe na halayen da suke ciki. Daga cikin ƙorafe-ƙorafen da suka gabatar shine yanzu sun yi shekaru ba a barin kowane mutum ɗan jihar Kebbi ya je hajjinsu, pilgrimage ɗinsu da suke zuwa Jerusalem. Mai girma gwamna ya tambaya mi a dalili, suka ce yanzu kusan shekara 8 ko abin da yake kusa ga haka nan babu mai zuwa, saboda ana bin Pilgrims Welfare Agency ɗinsu, suna bin jihar Kebbi miliyan 18,000. So shi ne sai mai girma gwamna ya ce wannan shi a dalilin da ya sa aka ce an hana su. Suka ce, ya ce to insha Allah kahin ku hita nan za a ba ku kuɗin nan, ku je ku biya bashin da ake bin ku, don kuma ku samu walwala kamar yadda saura ke samu. Kuma sun nuna gayar farin ciki, don ka kawo koke yanzu ga sannan a ce ma za a yi, kuma ba wai nan da wata guda, nan da kwana 2, nan da awa kaza ba, a'a, kafin su yi ta wannan wurin sai da aka ba da wannan kuɗi. Sannan sun kuma kai mai koke wannan ziyarar cewa suna fama da matsala ta wurin binne matattunsu. Dama in mun sani wuri guda ne a gare su nan kusa ga Difri na da roundabout ɗin hita garin Birnin Kebbi zuwa Jega. So suka ce wurin ya cika. Yanzu in sun wani ya mutu daga cikinsu waɗanda ba lallai ne a kai su garinsu ba, so sai an je Jega, kuma can Jega ɗin sun fara samun ƙalubale. Nan take ya umarci ministry ta lands cewa ta nemi wuri a ba su inda za su rinka binne matacinsu. Kuma ina tabbatar ma ba wai batun an ba su wuri ba, har da certificate of occupancy na wurin an ba su.
Tabbacin cewa ya zama
Eh, ya zama nasu, eh. Sannan kuma mai girma gwamna ya yi alkawalin insha Allah zai bi hanyoyin da zai gewaye masu wannan wuri din ya zama huruminsu da kanshi. To kaga iyaka adalci. Sannan daga cikin koken da suka yi kuma sun ba da koken cewa suna da sakatariya da suka fara gina, sun cimma inda sun kasa ci gaba.
Sai ya umarci sakataren gwamnati cewa ya dibi yadda sakatariyar ɗin take, kuma ya dibi shawarar da ya kamata ya ba mai girma gwamna. Sakataren gwamnati mun yi magana da shi, har na je, ya tura ni na je na ga wurin tare da shi chairman ɗin nasu, kuma da tunanin cewa za a ɗauki mataki a ga cewa a ga abin da za a iya yi gare su. So kun ga wannan na nuni da cewa adalci mai girma gwamna wato ya abun ga. Kuma ko da muke magana da shi ya ce su kansu 'yan ƙasa ne, 'yan jiha ne, sannan suna da wakilai, don haka ya kamata su ma a dibi al'amarinsu. Kuma wannan ya jawo ya ce to zai ba da SA mai kula da al'amura na addinin Kiristanci, kuma an yi SA na Christian Affairs. Sannan kuma ya ba da mukamai na SA SA da dama gare su. Wannan na nuni da cewa gwargwado mutum ne wanda ke ƙoƙarin kawo kowa kusa gare shi da kuma hitan ma kowa da hakkin shi, wanda alkawali ne kuma abu ne da Allah zai tambaye shi game da shi gobe kiyama. So in mun diba, sannan kuma duk wani abu da ya shahi tallafawa lokacin da aka ga jama'a na cikin buƙata ta taimakawa, ana hitar da wani kaso a ce kamar yadda za a ce ga kaso na malamai da limamai, su ma ana hitar masu da nasu kaso, a ce ga kaso na waɗanda suke ma'abuta a addinin Kiristanci.
To alhamdulillahi honorable, muna godiya ƙwarai. Idan muka yi duba da a ɓangaren abin da ya shafi a sashen cin zarafin mata, abu ne wanda ya zama a ruwan dare. To jihar Kebbi alhamdulillahi tana ɗaya daga cikin jihohin da bata fuskanci wa'annan ƙalubale ba. Wani shawarwari za ka ba su game da magance wa'annan matsalolin ta yadda har wasu jihohi za su amfana da wa'annan shawarwarin?
Eh to, ba ma sai na ba da shawara ba, abu ne da already ma yana nan yana faruwa. Mun ko da mai girma gwamna ya zaɓe ni matsayin kwamishina, na binciki wasu jihohi da dama ke da wagga irin ma'aikata ta al'amura na addinin Musulunci. Na je Sokoto, na je Zamfara, na yi mu'amala da mutanen Kano, mutanen Bauchi, mutanen Gombe, na mutanen Borno, inda duk na san ana al'amura waɗanda suka shahi ma'aikata. To ina tabbatar ma yanzu haka magana gada ake sun fara zuwa su kansu suna koyo daga gare mu. Don kwanaki musamman wani team aka tayar daga jihar Zamfara, su da sun ka fara al'amura na shari'a da kuma ministry ta addinin Musulunci shekara masu dama tun 2000 ko tun 1999 ko 2000. To har sun fara zuwa su kansu suna diba da game da ire-iren abubuwan da muke da kusan ko da yaushe suna jin labarin ma'aikatanmu da kuma ayyuka da ake yi. So mun ba su dokokin da suka establishing duk kowane board na ministry da kuma da abubuwa da muke bi wurin ganin cewa muna samar da cikakken nasara cikin ayyukan da muke aikatawa. Daga cikin ire-iren waɗannan ayyuka akwai ayyuka waɗanda suka shahi Hisba, wanda su ne ke ƙoƙari wurin ganin sun kula da al'amura na mata, kuma duk wani abu da za da yara, duk wani abu kuma da za mu yi suna ƙoƙarin ganin cewa sun ba da cikakken kariya. Musamman misali in ka diba, ai ayyukan gwamna ba su tsaya game da al'amura na jiha ɗaya ba, gaba ɗaya al'amuran da suka shahi ƙasa, in dai sun shahi addini, da yawa in ya ji yana runguma. Yanzu wannan al'amari na Christian pilgrimage, ai kaga ba wai jiha ɗaya ba ce, ƙasa ce gaba ɗaya. Sannan kwanaki da ake neman inda za a yi center ta Quranic recitation competition aka kasa samu, cikin ƙasa ga wata guda aka zo aka gabatar, University of Sokoto ta gabatar da wannan buƙata ga mai girma gwamna, ya ce musu su zo a yi. Kuma tun daga wannan lokaci ya ce zan kama maku, zan sa a kama maku ɗaki, ɗakuna asbir, kowane weekend ku zo ku zauna da kwamitin da zan kafa yanzu, ku yi ta aiki a tabbatar da cewa an samu cikakken nasara wurin Quranic recitation competition din. Kuma haka aka yi. Ko da aka gama, a duniya ta ɗauka kuma ta ji cewa ba a taɓa yin gasa. Vice Chancellor na Usman Danfodiyo University da kan shahadi cewa tun da suka fara ba su samu gasa wadda ta samu cikakken nasara irin wagga ba. Kun ga wannan na nuni game da irin himmar shi. Na kawo wannan ne saboda ka yi magana wadda take da alaƙa da abubuwa waɗanda suke na kariya ga al'amura na mutane har da mata. Don Quranic recitation competition ɗin ai akwai gehen mata.
Sannan kuma akwai security da aka bayar domin kulawa da su da sauransu. Sannan Hisba ɗinmu ita ta kanta ta taka rawar gani ƙwarai wurin ganin cewa an tabbatar da sauƙin al'amura da kuma zaman lahiya lokacin da ake gasar karatun Kur'ani ɗin, kuma an tabbatar. Sannan Hisba har yanzu ita ke kula da al'amura na cin zarafi ga mata, cin zarafi ga yara da sauransu. Kamar yadda ka sani, sau da yawa muna cikin jiha da da yawa ana samun waɗanda suke aiki na asha. Dama dai inda duk al'umma ta zauna, sai za ka cimma sai an samu na ƙwarai, sai kuma an samu ɓata gari. To wannan ya jawo mukan ɗan samu cases na a ce ga wata ta yi cikin shege misali, sannan ai ta yi ciki ba tare da miji ba, kuma don gudun kada a zo a yi kunya in an haihu sai a ɗauki jaririn a je a yar da shi, ko a kai wajen gari, ko a je a samu wani wuri a ajiye da sauransu. To lokacin da duk mun ka ji irin haka nan, 'yan Hisba na garzayawa su je can. Ko wata gawa aka samu wadda ba a san yanda an kai ba, ba a san wanda ko wane ne ba, 'yan Hisba muke sa su garzaya can su abun ga. In matsala ce tsakanin mazaje da matansu, mata kan kawo ƙara, mazaje kan kawo ƙara, 'yan Hisba su tashi tsaye a ga cewa an hitar ma mata da haƙoƙinsu.
Alhamdulillahi, Honorable Commissioner, mun ji gwargwado abin da kai mana jawabi ɓangaren addinin Musulunci da kuma irin hidimar da mai girma gwamnan jihar Kebbi. So su kuma matansa, yaya abin yake kasancewa? Shin wani irin gudunmawa suke bayarwa ɓangaren addinin Musulunci?
To alhamdulillah, gaskiya su kansu gudunmuwar da suke bayarwa ba ta misaltuwa, ai ba ta faɗuwa cikin gajeren lokaci, amma a taƙaice kaga ita amarya shi mai girma gwamna, wato Nafisa, Her Excellency, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddari so biyu ta sa ni cikin kwamiti inda ke kula da game da al'amura da suka shahi aurar da waɗanda suke ba su da hali, aure na gata. Kuma kowace shekara so biyu kenan tana yi auren gata ga waɗanda suke ba su da ƙarfin yi, a biya ma namiji sadaki, mace a sai mata kayan ɗaki da sauransu. Kuma a tabbatar da an ɗaura auren, a kira mutane a ɗaura auren, a kuma bi hanyoyi, a kuma ba mu nauyin biya hanyoyi mu ga cewa ana zaune lafiya. So kaga wanga ba ƙaramin al'abu ba ne. Programs waɗanda suke masu yawa through Nasara Foundation, kamar da ita amarya shi take through Nanas Foundation. To Nasara Foundation suna yin abubuwa masu yawa: tallafa ma marayu, tallafa ma makarantun na Islamiyya, tallafa ma mata waɗanda ba su da aure da sauransu. Sannan kaga kwanaki, saboda himmar da ta sa game da al'amuran da suka shayi gasar karatun Alkur'ani, Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da kuma Foundation, Sultan Foundation na mai girma Sarkin Musulmi, mai martaba Sarkin Musulmi, His Eminence Sarkin Musulmi wato Najeriya na Sokoto, ya ba ta mukami na Khadimatul Islam. So wanda ke nuni da cewa ashe ba ƙaramin wato himma ne ta yi wanda an ka gani da sauransu ba. Sannan kuma nan take Agile ta Federal Ministry of Education su kansu suka karrama ta da himmar da ta yi take yi wurin ganin cewa ta tarbiyyantar da kuma ƙarfafa girl child education, wato ilimi na mata. Sannan kowace daga cikinsu ga kowane aikin hajji, bayan suna raba hijabai ga mata, kowane mahajjaci namiji ko mace suna ba shi tallafi ƙasa mai tsarki. Kuma kowanne sai an samu sai sun su ba shi riyal 100 100 a kowace shekara an ka je hajji. Kaga in mutum ya diba ce a ce mutum 300,700 ko 800 da wani abu suka je hajji, sannan kowa an bi shi da riyal 100 100, ba ƙaramin abu ba ne. To wannan na nuni game da irin kishinsu.
A Honorable, bari in katse ka saboda lokaci. A masu iya magana na cewa mutum ɗan tara ne bai cika goma ba. A ministry ɗinku ka tarkato mana abubuwa da yawa waɗanda na tabbata ba iya su kaɗai wani waɗanda kuka amfana da su. Shin ko akwai wani abu wanda kuke buƙata still zuwa ga gwamnatin jihar Kebbi wanda zai ƙara muku ƙarfin gwiwa ci gaba da ayyukanku?
To gaskiya kusan in ce babu.
Illa dai kawai kamar yadda ka ce, ko da yaushe aiki kowane iri ne ake gabatarwa ana neman ƙarin ci gaban shi. To daga cikin abubuwa da muke tunani kuma muke so shine kamar yadda aka fara gyara ga masallatayya, a yi ƙoƙari a ci gaba da wannan. In baka manta ba, kowace local government mai girma gwamna ya sa an gyara wasu masallatayya, kuma yanzu haka ma ana samun wasu solar da sauransu. Wasu mutanen shi ne waɗanda sanadiyar kishi gare shi da kuma ganin irin himmar da yake suke kama mai da kuɗaɗen aljihunsu wurin. Wasu kuma koke ne ake kawo ma gwamnati, ita kuma ta tashi sai ta sa hannu a ga cewa an yi. So muna son a yi ƙoƙari a ci gaba da irin haka nan. Sannan kuma a dama da an ka samu ta zaunawa a hitar ma kowa da hakkin shi, yin adalci tsakanin al'umma, muna son ya ci gaba da haka nan, kuma da fatar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ƙarfafa shi. Tallafi da taimako da ake yi ma waɗanda suke gajiyayyu, shi ma muna fatar mai girma gwamna ya ci gaba da shi, domin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama." Wanda duk ya yi ƙoƙari ya cire ma ɗan uwan shi musulmi wata damuwa ta gidan duniya, Allah shi ko zai cire mai tashi damuwa ta gidan duniya da lahira. Don haka kamar yadda mai girma gwamna ke ta ƙoƙari wurin ganin cewa ya tallafa ma al'umma, ya kula da halin da suke ciki, muna fatar Allah Subhanahu wataala ya zama ya yi mu yabawa, ya ci gaba da tallafa mai, ya ci gaba da kama mai cikin al'amuransa, ya kuma ci gaba da mai kariya cikin al'amuran da yake. So fatan mu shine ya ci gaba da yin abubuwa na tallafawa da taimakawa ga al'umma. Da wannan muna da tabbacin Allah Subhanahu wataala ba zai bashi ya kunya ba, kuma Allah zai kama mai cikin dukkan abubuwan da yake gabatarwa.
Ranka ya daɗe, a matsayinka na uba kuma jagora, musamman kwamishina na ɓangaren addini, wani kira za ka yi zuwa ga matasan mu, ko in ce nasiha a taƙaice wadda za mu rufe da ita?
Alhamdulillah, nasiha a taƙaice da zan yi zuwa ga matasanmu shine don girman Allah mu tashi tsaye, mu himmantu wurin abin da zai amfanar da mu gidanmu na duniya kuma ya amfanar da mu gidanmu na lahira. Abin da muke nufi shine a tashi tsaye a bi hanyoyi na samun abin da wato za a ci kuma za a rayu, za a gudanar da rayuwa. A bar shaye-shaye, a bar lalaci, a bar duk wani abu wanda yake na ɓatanci, a himmantu wurin kula da karantarwa ta addini da kuma himmantuwa wurin faɗi tashin neman abun da za a ci. Yana da kyau a sani, neman abun da za a ci ibada ne shi kanshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi kamar jihadi. Cikin wani hadisi yana cewa al-iqtisadu nisful ma'isha. Himmantuwa wurin neman abin da an ka ci da tattali na abin da ake samu rabin rayuwa ne. Kuma duk wani faɗi tashi da mutum zai yi wurin neman abin da ya ci kamar jihadi ne, don Allah ya kwatanta jihadi da himmantuwa wurin tashi daga wani wuri zuwa wani wuri, ana himmantuwa wurin neman abinci, kamar yadda yake cikin aya ta ƙarshe cikin Suratul Muzammil. Allah Subhanahu wataala ya kwatanta wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah, ya kwatanta su da waɗanda suke masu jihadi. Wato mutum ya tashi sai yana faɗi tashin neman abin da zai kula, ya ɗauki lalura kanshi da lalura iyalin shi da lalura yan uwan shi, cewa wannan shi kanshi kamar jihadi ne. Kamar yadda za a ba wanda ya hita jihadi lada, haka nan za a ba duk wanda zuwa ya karyo mai wurin neman halaliyar shi. Don haka kira na gare su shine a tashi tsaye a bi hanyoyi na neman halaliya, don da wannan ne duniyar mu za ta yi kyau, da wannan ne lahirar mu za ta yi kyau. Don ta hanyar samun abin da za ka ɗauki nauyin kanka da iyalinka, shi zai taimaka ma wurin yin addini. In baka da abun da za ka ci, baka da abun da za ka yi suturtar da kanka, baka da inda za ka laɓa, batun yin addini yadda ya kamata bai tasowa. Ina don haka ina kira gare mu, duk hanyoyi na lalaci don Allah a yi ƙoƙari a bar su. Don haka zinace zinace, shaye shaye, ɓatanci da kashin lokaci wurin ayyukan da ba su da amfani gare mu, don Allah mu bar shi, mu himmantu wurin yin abin da zai amfanar da mu. Mu tuna abin da Ɗan Maraya Jos ke cewa, ya ce a gaida malalaci ni, ya ce wanda bai sana'a komi. Don haka lalaci ne a wayi gari mutum bai aikin komi, lalaci ne a wayi gari mutum bai da abin da zai karkata gare shi ya samu halaliyar da zai ci. Don haka kada mu bari mu haɗa cikin wannan yanayi ne. Duk abin da mutum ya cimma kanshi wurin yi, in karatun boko ne, in aiki ne, in sana'a ce, in kasuwanci ne, in aikin hannu ne, to mutum ya yi ƙoƙari ya riƙe shi da gaske, ya yi kamar yana sallah ne ta bauta da ibada ga ubangijin shi, ana samun lada ciki. Da fatar Allah Subhanahu Wataala ya ƙara albarka cikin rayuwar samarinmu, domin su ne gobenmu. In sun kyautatu, gobenmu da taimakon Ubangiji za ta kyautatu. Muna fatar Allah ya musu jagora. Shi kuma mai girma gwamna, muna fata, muna roƙo Allah Subhanahu Wataala ya ƙara ƙarfafa shi, ya ƙara mai himma, ya ƙara sauƙaƙa mai hanyoyi da zai gudanar da al'amura na wannan jiha, ya kuma yi mai kariya daga sharri da makircin duk masu makirci.
To amin summa amin, alhamdulillah. To alhamdulillah, masu kallon mu duka duka ana muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu tare da Honorable Commissioner na ɓangaren addinin Musulunci, wato Muhammad Sani, Architect Sani Aliyu kenan, wanda shi ne kwamishina na ɓangaren addinin Musulunci a nan jihar Kebbi. Kuma duka duka ana muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu. A madadin ni Bello A Dalijan tare da abokan aiki na, musamman Alhaji Hayyabi Abubakar, ku kasance tare da mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai maƙaddarin al'amura ya kai mu.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.